Nasiha ta zuwa ga masu comment. Masu comment, musamman a Ramadana, ku ji tsoron Allah. Ka san duk abin da ka rubuta ka ci mutuncin wani malami ko ka zage shi a Ramadana, to fa gaskiya laifin karkace Allah madaukakin sarki zai sassauta maka duk da cewa kana azumi. Mu kiyaye azumin mu wajen cin mutuncin mutane da zagin su. Ka saba da duk lokacin da da ayi wa'azi, wani malamin sunna ya hau yi wa'azi akan aqida da ka zage shi, to ka kiyaye kanka. Ramadana ba abun wasa ba ne. Ramadana ba abun wasa ba ne a wajenka. Ka kiyaye kanka. Ramadana lokaci ne na yanto bayin Allah daga wuta zuwa aljanna. Kar ya zama kai kana ƙoƙarin kutsawa cikin wuta. Alal akalli idan karatun malami bai maka ba, nemi wanda ya maka ka je ka ji. Ka nemi wanda ya maka ka je ka ji. Wannan shine. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Akwai dan tsokaci da nake so in yi. Akwai wani dan uwa a Gombe da jiya ya tura min wani abu. So ina so in dan yi ishara wa mutane, ya kamata su gane. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shiga bata malam, akwai wayan da
Na'am. Akwai ɗan tsokaci da nake so in yi. Kwanakin baya na yi magana akan akwai wasu mutane da suka bayyana, sai su kira mutum a waya su ce masa wai ni ne, wai za a yi conference meeting, su tura masa wani magana na daban, su tura masa wani application, idan ya tura shi kuma su yi masa sata, yan 419 ne. To a shekaran jiya ko jiya jiya kai, wani bawan Allah ya sake tura mun, ya ce akwai wani mutumi wai da yake kiran mutane, wai sai ya ce wai sunansa Malam Abubakar, zan sa muku kuji, wai daga majalisin Malam Jamil, wai a tattara, wai akwai zama da ake so za a yi ba tare da ni malam din na sani ba. Ƙarya yake yi. Malam, majalisin da muna da nan masallacin, muna da wani malam mai suna Malam Abubakar wanda muka wakilta shi akan hidiman karatu. Akwai shi? Su ai wanda suke kula da hidiman karatu a masallacin da na tafsiri da sauransu? Ai daga kai ne, kai kuma sunanka ba Malam Abubakar ba, Malam Adamu Dan Juma, akwai Malam Aliyu Gani, akwai ciyaman namu Malam Bala Dan Azumi, akwai Honorable Malam Abdurrashid, akwai Malam Sa'idu. Duk ciki ba mai suna Malam Abubakar a ciki. Yawa. To ina so in sanarwa mutane, wannan mutumin zan sa sautinsa za su ji, wanda yake kiran mutane ya ce wai sunansa Malam Abubakar, wai suna hada wani tallafi, wai daga majalisin Malam Jamilu, ana so a yi abin ne ba tare da wai shi Dr. Jamilu ya sani ba. Ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne. Kuma ga sautin nan an tura mu. Yawa. Allah maɗaukakin sarki ya Allah ya shiryar da su. Kuma na riga na yi Allah ya isa tun ranar. Na ce duk wanda ya fito ya je ya nemi kuɗin azumi ko ya nemi wani abu na azumi da suna na, Allah ya tsine masa. Dan ban yafe masa ba, kuma Allah ya isa. Wannan ita ce gaskiyar magana kawai. Shine. Kazalika duk wanda aka zo wajen sa wai da sunan za a nemi wani abu da suna na, kasan ba ni ba ne, ƙarya suke yi. Ƙarya ne. Ba wani kwamiti da ni na haɗa shi na ce wai a kwamiti ne za su je su samu masu kuɗi ko masu sauraron karatu ne za su haɗa kuɗi. Babu wannan. Ba ni da shi. Ba ni da shi, ba ni da shi. Kuma ban shirya ba. Yawa. Saboda haka mutane sun zamo 'yan damfara, 'yan 419 sun yi yawa, masu ci da addini sun yi yawa. Allah ya shirya da mu. A wannan ɗaya ne daga cikin ɗalibai na, don kusan ɗalibi ne na tun a makarantar Malam Mai Tandu. Allah ya masa rahama. To a lokacin yana cikin waɗanda aka kira su za a damfare su. Allah ya fargar da shi. Sai yake tura mu. Bari ku ji maganar da ya faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shiga bata malam, akwai wayan da suke aiki da sunanka suna damfarar mutane, suna scamming na account ɗinsu. Kamar ni ma haka ya faru da ni kwanan nan. Wani ya kira ni a waya yake gaya min cewa shi admin ne na group ɗinka, sunansa
Ƙarya yake yi kuma.
Da haka dai samu dai ya yi ya scamming na account ɗina, nake bi jama'a ɗaya bayan ɗaya yana roƙon su bashin kuɗi. Amma dai Allah ya taimake ni dai babu wanda ya ba su bashin.
Kaji yanda matsalan take. Sai ya kira mutum, sai ya ce wai shi admin ne, wai a group ɗin da muke yaɗa karatu. Wallahi ƙarya yake yi. Ba wani mutumin da na bashi admin na ce je nemo kuɗi a wajen mutane. In ma akwai mai yin haka, to Allah ya isa tsakanina da shi. Wannan ita ce kawai gaskiyar magana.
Kuma wallahi zan yi ma mummunar addu'a na Allah ya tarwatsa ka idan baka daina ba. Kowaye ne kuwa. Yawa, zan yi ma mummunar addu'a da Allah madaukakin sarki ya maganin ka. Yawa, saboda cutarwan ta fara yawa yanzu. Shine wannan yana Gombe ya kira shi wai akan cewa ya tura, wai ya tura kuɗi a wani aiki wanda da su wai akan harkar majalisi, alhalin ƙarya ne. Yawa, daga baya sai ya koma yana bibiya wai mutane wai su bashi bashi, ko ya ce shi dan uwan Malam Jamilu ne, ko ya ce shi ɗalibin Malam Jamilu ne, ana neman bashi akan wani abu wanda za a yi. To duk wanda yake irin wannan halin, ya Allah, idan ba zai shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ka tarwatsa shi, kowaye ne. Wannan cin amana ne, wallahi wannan cin amana ne. Yawa, wannan cin amana ne. Ni da yi haƙuri da rashi na da samu na, kai ka je kana ci da sunana. Fi sabilillahi kamun adalci, fi sabilillahi kamun adalci. Wallahi ko abokai na duk wanda nake mu'amala da su, babu wanda zai ce maka wallahi ni na taba zuwa naje na same shi akan ya bani wani abu ko ya taimake ni da wani abu. In ina da shi nakan yi amfani da abin da nake da shi, in ba ni da shi nakan yi haƙuri da talauci na, malam Allah zai cire ni a ciki. Amma ba abin da yake mun wahala a rayuwa irin in tsuguna a gaban kan ce ka bani wani abu. Wallahi ba na iyawa tun yaranta na har zuwa yau. Amma dan cin amana a daidai wannan gaban zaka dinga zuwa kana ci da sunana saboda cin amana. Allah ya sauke. To ka ji maganar da yake zuwa ya je.
Alhamdulillah.
Malam Abubakar ke magana daga majalisin Malam Jamil.
Ka ji munafiki.
A aka maka lau.
Ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
A kowa da kowa, ya iyalai?
Wallahi sai godiya, alhamdulillah.
Akwai taron da za mu yi an jima, shi yasa na kira ka na sanar da kai.
Allah ta masha Allah. Wai ni bana Bauchi yanzu, wallahi ina Gombe ne.
Ba wai a haɗuwa za mu yi ba, ka san ba ma kowa ke Najeriya yanzu aka bi, balantana mu ce za mu haɗu.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne ka.
To Allah kawai za mu yi, shi yasa na kira ka na sanar da kai.
A to shikenan, an ba da link ai ko?
Wallahi wai za su yi taron, shi yasa ya kira shi ya sanar da shi. Yawa, saboda wai za su yi shirye-shiryen abin azumi. Munafiki.
Saboda in lokacin fara za a tura ma link.
To shikenan.
Kaga lokacin mu da na ƙasar waje ba ɗaya ba, balantana mu ce za mu canza lokacin da za a fara.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne ka.
Amma lokacin aka tura ma link din yanzu, lokacin farawa za a tura maka naka link din, sai ka online. Da zaran ka ga link ɗinka sai ka bi ka online.
To shikenan, ina godiya.
Saboda Zoom ne za a yi.
Gaskiya na godiya, Allah saka da alkhairi.
Shirye-shirye maganar azumi ne kawai muke so mu yi, ba wai wani abu ba ne.
Aha.
Wai maganan shirye-shiryen azumi. Ni ne nace zan shirya mutane shirye-shiryen azumi? Fasiki. Ni nace zan shirya mutane maganan shirye-shiryen azumi? Ta ina? Ta wace hanya? Allah ya sawake. To wannan shine matsalan al'umma, abin da muke fama da shi yanzu malam. Kaji ya kira mutum rimi-rimi, sai idan ya duba a ciki ya yi kutse ko yana cikin group da muke tura karatu a ciki. Saboda irin wannan fitintunun fa a group din malam, muka rufe group din, babu daman ma ka yi hira, kawai karatu ake turawa a ciki. A group din ba a hira, sai dai kawai ka ga karatu ka ɗauka in ya maka shine. To amma duk da haka wai mutum bai fita daga sharrin mutane ba a wannan zamani. Kai, wannan fitina, wannan fitina na wannan zamani, Ubangiji.